Shiri ne da zai ringa kawo muku shahararru fasihai, mawaƙa, daraktoci, furodusoshi tare da editors na fim ɗin Hausa tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad. Kar ku manta, a wannan tasha tamu mai alfarma, wato Baturiya TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora sabon shiri za mu sanar da ku. A yau ma muna tare da babban baƙonmu, wato Habibu Lafazi. Habibu Lafazi, barka da zuwa tashar Baturiya TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Habibu Lafazi.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu za su so su san takaitaccen tarihin.
To, sunana Habibu Baba Datti, wanda aka fi sani da Habibu Lafazi. So kuma ni haifaffen cikin garin Kano ne, unguwar Kankaro Famfon Yari. So an haife ni dai a shekarun baya har zuwa wannan lokaci, kuma gashi nan Allah yana nan da mu. Na yi karatuna na firamare a Kurma Special Primary School, na yi secondary Shahuci Aliya. So na yi kwalejin ilimi ta Legal, na yi Kano Poly. So kuma har yanzu ma dai ni ɗalibi ne. Kuma gani a cikin wannan masana'anta ta.
Shin Malam Habibu Lafazi, ya aka yi ka tsinci kanka a cikin wannan masana'anta ta waƙa ko Kannywood gaba ɗaya?
To, har ila kullum dai kin san kowa da yadda Allah ya tsara mai rayuwa, kuma sannan kowa da inda Allah ya sa masa abinci. Wato da harkar kiɗa da waƙa da fim da duk wani abu da ya danganci harkar entertainment, yawanci sha'awa ce take kawo mutane.
Haka ne.
So daga nan Allah ya sa da abincinka a ciki kuma sai ya zame ma sana'a. So gaskiya na tashi da sha'awar harkar waƙe. Kaɗe-kaɗe kamar yadda kika same ni yanzu ina yi. So kuma cikin ikon Allah, Allah ya sa da abinci na a ciki. Har yanzu gashi nan dai muna nan muna fafatawa.
Haka ne. Kenan ba iya waƙa kake yi ba, har da kiɗa.
Sosai ma kuwa.
To, ɓangaren kuma fim fa?
Eh, ina waƙa, ina kiɗa. Kusan ni, me zan ce, kusan ni na mu duka ne.
Ko ina da ruwanka.
So saboda ina harka, ina producing haka, na yi producing fina-finai shekarun baya tun ana yi da CD ma a Ƙofar Wambai. So kuma na yi directing wasu waƙoƙi haka da wasu films ɗin. So a daidai wannan lokacin yanzu kuma da akwai fim ma da nake shiryawa, series, ni ne producer, also da director daban. So amma kuma ni ma jarumi ne a cikin wannan fim ɗin insha Allah.
Allah ya yarda.
Amin.
Amma da ka gaya masu kallon mu da sauraron mu, ka ce series.
Eh.
To ka fassara musu da Hausa mana.
To zan ce kamar wani kundi.
Ci maka albasa?
To za ki Yawwa, haka, haka.
Shiri mai dogon zango kenan ko? Kamar haka na ji ana cewa.
Eh, shiri mai dogon zango tabbas.
To Malam Habibu Lafazi, shin wace irin waƙa kake yi? Hip hop ce? Ko R&B ce? Da sauransu dai, wace iri kake?
To gaskiya ni waƙan da nake yi waƙa ce da ake kiranta da suna Hausa Afro. Eh, Hausa Afro. Kamar salo ne irin, kamar irin kin san da akwai gambara, shine ake kira hip hop ko? So da akwai kuma salo irin na su Ali Makaho. To shine wannan za mu iya cewa kamar na Afro. So duk da kiɗan zamani ne da sauransu, so amma ni na fi ga wannan ɓangaren kamar Hausa Afro haka. Ba nanaye ba kuma ba hip hop ba.
Eh, ba nanaye a ciki.
A ba.
To Malam Habibu Lafazi.
Na.
Ko me yasa ka zaɓi shi wannan ɓangaren Afro?
Ala ayyi halin dai, ita harkar entertainment a duniya gaba ɗaya, duk wani abu da ana so komai ka dinga ƙirƙirar wani abu wanda babu shi, ba kai ta maimaita abin da aka saba yi ba. So masana'antar nan yanzu about wajen shekara kusan 30 kenan tun da aka fara wannan nanaye, nanaye, nanaye ake. Daga baya dai hip hop ta shigo ta ɗan yi mamaya. So kawai ni ina so ko da yaushe na sauka daga layin da aka saba ji ne na zo da wani abu sabo. So harkar entertainment ma haka aka fi so a karɓa. To shi yasa tun da na gwada kaina kuma na ga kamar ta kai mun a wannan Hausa Afro, sai zamanto na fi ba da muhimmanci a nan. To da ni yanzu aka ban waƙa nai nanaye ko irin soyayya, irin ina nuna mace tana nuna ni ɗin nan.
Ko dai tsoron mata kake ji?
A ina, ina ba dai fi gane harka ta ta afro, ina ɗan swag ɗina, ina basarwa, kin gane ko?
Eh.
Eh, to irin wannan abu.
To Malam Habibu Lafazi, akwai wata waƙar ka mai suna A Kano Akwai Mata.
Na'am. Na'am.
Shin me ya ja hankalinka kai wannan waƙar?
To, a Kano Akwai Mata ita ma tana da dogon labari, so amma dai a taƙaice, so na yi duba ne ga dama Bahaushe yana cewa, duk da sun ce son kai ne muke yi, Kano ko da me ka zo an fi ka. So idan ana maganar mata a ƙasar Hausa ko a Arewa ko a Najeriya gaba ɗaya, ana magana ne irin su Maiduguri, irin su Adamawa, wataƙila a tsallaka ƙasar Nijar. So kawai na ƙirƙiri waƙar nan in tabbatar wa da mai cewa Kano ko da me ka zo an fi ka, a Kano ɗin ma fa akwai su. So amma duk da waƙar kamar tsokana ce, amma mutane hankalinsu kamar baya kaiwa kan abin da nake nufi.
Eh. Kawai su waƙan suke ji, ba su fahimce ta ba.
Kawai waƙa suke ji, a waƙa da daɗi an ce a Kano akwai mata, shi ke nan ai ta abubuwa. So alhamdulillah waƙar nan sai godiya, ta zaga kusan ko'ina da ina a zance kamar yammacin Afirka sosai.
To Malam Habibu Lafazi, shin za ka rera masu kallon mu da sauraron mu ita wannan waƙa ta a tantance cewa kai kake rufa studio asiri ko kuma studio ke rufa maka asiri?
To, za mu iya cewa mu muna rufe asirin juna saboda ai studio ba zai waƙa ba sai na yi.
Kar dai ka cika baki.
Duk da studio kuma yana ɗan taimakawa ta wata fuskar. Da falla falla, da tsala tsala, da dalla dalla, sannan akwai 'yan talla kyawawa da falla falla, sannan da tsala tsala irin ku da falla falla, sannan akwai 'yan talla kyawawa. Akwai mata a Kano, akwai mata, da akwai mata a Kano, akwai mata a tsakar gida.
Gaskiya ne, eh, to kai kake rufa wa studio asiri.
Eh, ai na zaci ina ajiyewa za ki ɗau amshi ke ma.
Ta ya zan ɗau amshi?
Eh mana.
Ta yiwu ni in na fara waƙa koro ni za a yi. Ba lallai in yi kasuwa ba. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu je mu shaƙata da wannan waƙa ta Malam Habibu Lafazi, wato A Kano Akwai Mata. Ku dakace mu.
Da akwai mata, a Kano akwai mata. Da akwai mata, a Kano akwai mata a tsakar gida. Da akwai mata, a Kano akwai mata. Da akwai mata, a Kano akwai mata a tsakar gida. Ga kiɗa ya sauya, ya zamani rawa ta sauya. Ga lafazin waƙa, na dandana irwa na juya. Dama kun san ne, na saba da kotun jiya. Ga kiɗan zamani, wata sabuwa na shirya. Ku sani duniya, babu tibi idan ba taya. Idan ba falo, babu ɗakuna mai zan a cikin gida. Da akwai mata, a Kano akwai mata. Da akwai mata, a Kano akwai mata a tsakar gida. Da a ce ba noma, mai za mu dinga ci don Allah? To idan ba kiwo, mai za mu yanka ranar sallah? Da akwai mata fa a duk ƙasar mu falla falla. Mai aure ƙara, wanda babu yayi aƙalla. Suna ta ƙara yawa fa mata mu so su domin Allah. Social media da ka hau ka duba za ka ga fal gida.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muke tattaunawa da mawaƙin nan kuma furodusa, darakta, sannan mai shirya fina-finai, wato Habibu Lafazi. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam Habibu Lafazi, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen.
Na'am. Yauwa, barka ka dai.
Malam Habibu Lafazi, zuwa yanzu shin ka yi waƙoƙi sun kai kamar nawa?
Gaskiya kamar ka ce mutum sau nawa ya ci abinci ne a rayuwar shi, ai ba zai ƙirgu ba.
Gaskiya ba zai ƙirgu ba.
So gaskiyar magana kawai dai an yi kuma ana yi kuma za a yi in sha Allah.
To a taƙaice fa,
Kai! Bar a taƙaicen nan Malama Aisha.
ka yi ƙiyasi.
So kai gaskiya abin da zan iya riƙewa kamar da akwai album album sai dai shi wannan ya ƙirgu amma waƙa ba za ta ƙididdigu ba. Da akwai album ɗin da muka yi da Ali Jita a shekara ta 2009, sunan shi Badar, Islamic album ne bidiyo.
Mm.
Kamar shekara kenan kusan sha su Ganga Ta Fashe, irin su A Kano Akwai Mata, banda waƙoƙin siyasa na aure. Gaskiya ni na yi waƙa ta fi 1000. An yi, an yi, an yi, an yi kuma bidiyon da muka yi da Ali Jita shekara ta 2009 mai suna Badar Islamic Album ne. Waƙoƙi ne mai ɗauke, kundi ne mai ɗauke da waƙoƙi guda biyar. So mun yi wannan album ɗin a shekara ta 2011, kuma na zo na yi nawa ni kaɗai wanda ake kira 'Yar Jami'a. Shi ma Alhamdulillah su waƙar Matata, su Kiɗa Ba Daudu ba, su Labarin Duniya. Eh, ya ɗan zazzaga, mun gode wa Allah. So sai kamar shekara ta 2017 na yi waƙar Ganga Ta Fashe. Na zo na yi su A Kano Akwai Mata, Aure Ya Ɗauru, Sabon Sauti. So iya waƴannan ne mutum zai iya ƙididdigewa. Amma kamar waƙoƙi irin na aure, na siyasa, wannan kullum a cikinsa ake. Ka yi wata bayan wata ɗaya ka ma manta da ita. So amma kai ni na yi waƙa ta fi 1000 fa gaskiya.
Kenan kana waƙoƙin biki da siyasa?
A sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, babu ɓangaren da ba a taɓawa.
Ko ina kana taɓawa?
In sha Allah.
To Malam Habibu Lafazi, shin da wata mawaƙiya ka fi jin daɗin yin waƙoƙi?
So kamar yadda na gaya miki ɗazu, ni ko da yaushe ina son na yi abu professional, international standard. So duk waƙoƙin da na lissafa miki wanda na yi na album yawanci gaskiya ba da akwai wai na fi jin daɗin yin waƙa kamar da wata da ake kira Mary David, 'yar jihar Enugu ce. Sometimes duk lokacin da na yi 'Yar Jami'a, idan zan yi waƙa da ita sai na ɗauko ta da ita da mijinta na kama musu hotel na kula da su muyi waƙoƙi, saboda su irin waƙoƙin amsa aman da nake buƙata irin waɗannan ne suke da shi. Kamar irin waƙar zaki wanda ake "'Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne." To za ki ga irin amshin kamar yare ne suke.
Tabbas yare ne.
So gaskiyar magana ne waƙoƙina na album wani lokacin na fi gane irin waɗannan sai na kira su.
Ka yi da yare.
Na yi da yare.
Ba Hausawa ba irin ka.
No, ba haka ba ne ba. Na fi son Hausa sama da komai. Amma da akwai standard ɗin da nake so. Su suna zuwa makaranta su koyi waƙa ne sosai.
Sosai.
Tun daga chorus yanzu in kika ce wata ta yi chorus, in ta yi miki da akwai abin da ake kira soprano, da akwai abin da ake kira alto, da akwai abin da ake kira tenor.
Ikon Allah.
Wata mawaƙiyar kawai cewa zaki a nan, sai dai kawai yi min high, yi min low. Ba su san ya za su yi ba. Kin fahimce ni? To su irin wannan mawaƙan yare suna zuwa makaranta ne su koyi waƙa. I'm sorry to say su komai suna yin shi da gaske fiye da mu.
A ilimance.
A ilimance. To shi sa yanzu aman da irin waɗannan za su bani lallai ba lallai na Hausa su bani ba. Amma irin waƙoƙin aure, waƙoƙin siyasa da na wasu haka na talluka, su wannan duka ina yin da mawaƙan mu kawai tun daga kan Zuwaira, Murja Baba, Fantimoti, Maryam A. Baba, irin su Najata Annabi, Naja Yakasai, Aisha Lajawa. So duka dai kowace mawaƙiya ya danganta da waƙar da ina ƙirƙira kawai na san amshinta da wancan zai dace.
Kawai kana mixing ne dai kai, a taɓo Hausawa, a taɓo yare, duka kana mixing, ba wanda ka yar, kowa kana so.
Ya danganta da Waƙar tawa ya nake so ta yi ta zama.
Gaskiya ne.
Masha Allah. Aure ya ɗauru. Yeah, alhamdulillah. Ki bashi naki, shi ma ya baki nashi. Ya ɗauru. Ku bai wa juna, kun ga a tashi babu bashi. Ya ɗauru. Auren masoya, yau muka tare dan miye shi. Ya ɗauru. A ɗaura aure, ango amarya babu fashi. Ya ɗauru. Da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. Cimma cimma, da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. A cimma cimma, soyayya da igare ta gaman jini ke sa ai aure. Idanuwa sun gaure, zuciya ta buɗe kyaure. Kin bashi ya baki ba ce kuce magana ta kare. Dangi biyu sun tattauna da juna zance ya kare. A ɓangaren soyayya kun yi suna. Aure ya ɗau. An kai kuɗin aure aka sanya rana. Aure ya ɗau. Gashi ta zo kowa na ta murna. Aure ya ɗau. Da ke yake kuma ke ma da shi kike yau babbar rana. A yau da gobe a kwana a tashi rana ba ta ƙarya. Ranar da babu kamar ta a duniya gun ango amarya. Ranar da kun ke yi wa tanadi mu kauri gidaya. Yawan mutane ribar kasuwa kun tara masoya. Mu ɗauki goro alawa mu je wajen biki. Aure ya ɗau. Gidan biki Fatiha ne ƙauna sauƙi ɗan ango amarya.
To Malam Habibu Lafazi, a wane yanayin ka fi yin waƙoƙinka? Ina nufin ka fi yin su ne idan kana cikin shauƙi ko kuma yaya?
To, gaskiya wannan tambayar ina ga ke ce kusan ta ɗari. An sha min irin wannan tambayar. So gaskiya ni bani da wani takamaimai ɗin abu da zan ce wai yanayi yana sa na yi waƙa. Idan na ce farin ciki ne, wataran yana ban na yi sai raina ya ɓaci, wataran sai ina nishaɗi. So kawai abu ne tunda daga Allah ne, koyaushe in ya so zai mun wannan ilhama, ba ni nake zaɓar ga lokacin da ya dace ba.
To Malam Habibu Lafazi, lokaci ya yi halinsa, ka san kullum shi yake taka mana birki a cikin shirin. Idan muka gayyace ka wani satin, shin za ka zo?
A insha Allah, me zai hana?
Za ka zo a ɗora daga inda aka tsaya.
Baturiya TV ai zan ce ai gidan TV mu ne.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah sosai.
To masu kallon mu da sauraron mu, anan za mu dakata a cikin shirin mu na daga ji da yadda muka ɗauko hirar mu tare da Malam Habibu Lafazi, amma lokaci ya yi halinsa. Za mu dakata, in Allah ya kai mu wani satin mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Kar ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora sabon shirin za mu sanar da ku. To Malam Habibu Lafazi, kai wa masu kallon mu da sauraron mu sallama.
To na gode, na gode, kuma ina muku fatan alkhairi wannan gidan talabijin namu, Allah ya ƙara ɗaukaka kamar yadda kika ce koyaushe dai aka shirya, in Allah ya yarda muna tare. Assalamu alaikum.
Sirrin da ke